Me ake nufi da ita sallah, me ake nufi da ita? Ya kawo a littafin. الثاني na biyu ya ce mata wa aina furidat salah, ce a ina ne, sannan kuma yaushe ne aka farlanta sallah, kuma a ina aka farlanta wannan sallah. الثالث na uku fi bayani ahmiyatiha shar'an, bayani akan muhimmancin sallah a shari'ar musulunci. الرابع له في بيان فضلها وفوائدها, في bayani akan falalar sallah da kuma fa'idojin sallah da ya kawo cikin littafin. الخامس na biyar yake تحذير min ida'atiha, gargaɗi akan tauye sallah, yin shi ba a yadda aka shar'anta shi ba, tauye wasu abubuwa a ciki, gargaɗi akan tsoratarwa akan cewa kada mutum ya yi sallah ba irin yadda aka ba irin yadda aka shar'anta ya yi ba. Sai a sadis na shida fi bayani hukm zalim, nan kuma a babi na shida sai yayi bayani akan hukuncin wanda yake kin sallah, wanda yake ki, wanda musulmi wanda ya daina yin sallah, ya barta, tarikus sallah. Asabi na bakwai fi bayani ba'd shuruɗiha, bayani akan wasu daga cikin sharuɗa na sallah. الثامن na takwas ya ce fi bayani sifatuha ala daw'il kitabi was sunnah. Na takwas bayani akan sifofin sallah ɗin, siffata akan hasken alƙur'ani da sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. التاسع na tara fi bayanin wajibu fiha, bayani akan abin da suka zama wajibi a sallah, a cikin sallah, abubuwan da suke wajibi dole dole sai an yi su. العاشر na 10 fi bayani ƙa'idatain sharifatain, akan bayani akan wasu ƙa'idoji guda biyu wanda suka shahara, ƙa'idoji guda biyu a cikin sallah wanda suke shahararru sosai. الحادي عشر 11 fi bayani ahmiyatu al-khushu'i wa ma yata'allaqu bihi, bayani akan muhimmancin samun khushu'i wa ma yata'allaqu bihi, da kuma abin da yake da alaƙa da khushu'i din. Ma'anar khushu'i shine samun nutsuwa a cikin sallah. Muhimmancin mutum ya zama ya samu nutsuwa, ya samu abin da zai ɗauke hankalin shi ko kuma ya samu kanshi cikin tunani a sallah ba. Idan ma yana samuwa ɗin, to me ya kamata ya yi ya kiyaye? Saboda da yawa da yawa za ka ga mutum ya zo masallaci ya yi kabbara, baya tunanin komai, bayan an fara sallah kuma zai fara tunanin akwai abin da ya aje a wuri kaza, yanzu yake tunanin ashe a wuri kaza na aje, ko kuma ya kama wani tunani na daban. Idan mutum ya samu kanshi a irin wannan hali, ba haka ya kamata a ce yana sallah ba, amma in ya samu kanshi, wannan babi zai karantar da mu yadda mutum zai magance wannan matsala, ya zama ya rabu da ita har abada insha Allah. Magani daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. الثاني عشر na 12 في بيان حكم صلاة الجماعة وبيان بعض أحكامها. 12 bayani akan hukuncin sallah cikin jam'i da kuma bayani na wasu daga cikin hukunce-hukuncen sallah a cikin jam'i. Wannan su ne abubuwan da wannan littafi yake ɗauke da su gaba ɗaya, babuka da abubuwan da bayanan da suke cikin littafin a taƙaice. Yau za mu tashi a faslul awwal, fasali na farko kenan a cikin littafin. Ma'ana sala lughatan wa shar'an, ma'anan ita sallah a lugha, A Larabci idan aka ce sallah, me ake nufi? Istilahan kuma a fagen shari'ar Musulunci in aka ce sallah, me ake nufi? Saboda ta yiwu ma'anar da take da shi a Larabci daban kuma ma'anar da take da shi a shari'ar Musulunci. Shi sa malam ya kawo shi a babi na farko, saboda ka san ma me kake yi. Idan aka ce sallah a Larabci, me ake nufi da sallah? Sannan a shari'ar Musulunci kuma me ake nufi da sallah? Saboda abubuwa ne guda biyu masu alaƙa da juna amma mabambanta ne. A Larabci kana iya samun abu mai ɗauke da suna daban-daban. Abu ɗaya ne amma yana da suna, gwargwadon yadda ta canza, gwargwadon sunan da take ɗauka. To muna da bukatan sanin me ake nufi da sallah a Larabci, me ake nufi da sallah a shari'a. Sai ce as-salatu fil lugha, ma'anan abin da ake nufi da sallah a lugha na Larabci, abin da suke kira shi ne addu'a. Addu'a ake nufi. Idan aka ce sallah a Larabci, ana nufin addu'a. Wa min qawlihi ta'ala, daga cikin haka ne faɗin Allah Maɗaukakin Sarki: wa salli alaihim inna salataka sakanun lahum. Wa salli alaihim, cewa ka yi musu addu'a ba ka yi musu sallah ba. An gane magana? Surat Tauba aya ta 103. Ai ud'u lahum, ka yi musu addu'a. Wa qawluhu sallallahu alaihi wa sallam, da kuma faɗin manzo kira da amincin Allah su tabbata a gare shi: idza du'iya ahadukum falyujib. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce idan aka gayyaci ɗayanku, in aka kirayi ɗayanku, to ya ansa, ya ansa gayyata. Idan aka gayyace shi zuwa walima, to lalle ya ansa. Fal yujib, ya ansa. Fa in kana sa'iman, in ko ya kasance yana azumi, fal yusalli. Kun gani? Fal yusalli, to yayi addu'a ba yayi sallah ba. Kun gane ma'anan? Ma'anan a nan kenan ya kawo mana a Qur'ani Allah ya kira sallah da ma'anan addu'a. Sannan da hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam yana sake tabbatar mana cewa annabi ya ce fa in kana sa'iman, idan aka gayyace ka zuwa walima, suka ansa gayyata. In kana da azumi, in ji annabi sallallahu alaihi wasallam, to falyusalli, to kai wa mai shi addu'a. Kun gani? Sai kawo shi da kalman sala. Wa in kana muftiran, idan kuma ya kasance ba azumi yake ba, to ya ci abincin da aka gayyace shi saboda gayyatar da aka yi masa. Wannan hadisi Imam Muslim ya fitar da shi a Kitabun Nikah. Abin da nufi a nan shine ai falyad'u, shine yayi addu'a wa wanda ya gayyace shi walima. Sai aka kawo shi da ma'ana na ainihin sala. Dama madogara guda biyu muke da shi: hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai kuma Alqur'ani. Kun ga a a Larabci yana nufin sallah, ana nufin addu'a. A Qur'ani kuma an ambaci sallah da ma'anoni kala-kala. An ambaci sallah a jimlace da kuma nuni so ɗaya a cikin Alƙur'ani, amma kuma ya zo da ma'ana kala, ma'ana tara a wajaje guda 85. In Allah Maɗaukakin Sarki ya ambaci sallah, yana nufin ma'ana tara, kowanne da yanda yanayin shi yake. Allah Maɗaukakin Sarki as-salatu, amma yana nufin sallah na farilla. A cikin Suratul Baqara aya ta 43, Allah ya ce wa aqimus salata. Malamai suka ce as-salatul mafruḍa, sallah na farilla ake nufi. Wannan ayan yana Allah Maɗaukakin Sarki
A cikin Suratul Ahzab ya ambaci sallah da nufin yabo, yace: huwa alladhi yusalli alaikum wa mala'ikatu, shine wanda yake yi muku yabo da mala'ikunsa ma suke yi muku. Kaga anan sallah yana nufin me? Yabo, ba yana nufin sallah. Kun gane maganin? Amma a Larabci in aka ce sallah ana nufin addu'a. Alƙur'ani kuma ya kawo shi da ma'anoni daban-daban. Mun ji guda biyu daga ciki. Na farko yana nufin sallah na farilla, na biyu kuma yana nufin yabo, na uku kuma Allah Maɗaukakin sarki ya kawo shi akan addu'a'u wal istighfar, shine addu'a da kuma neman gafara, amma duk kalma ɗaya ne na sallah. Shine a cikin Suratul Tauba aya na 103, Allah Maɗaukakin sarki ya ce: wa salli alaihim, wanda muka karanta, inna salataka sakanun lahum, ma'ana ka roka musu gafara a wajen Ubangijinka. Addu'ar da za ka yi musu na neman gafara zai samar musu da nutsuwa a jikinsu. An gane wannan? Sai na huɗu, Allah Maɗaukakin sarki ya ambaci sallah da ma'ana na ainihin tsoro, ya ce: wa idza kunta fihim fa aqamta lahumus salata. Kaga wannan sallah anan shine abinda malamai suke kira salatul khawf, sallah ne amma a hali na tsoro. Shine a cikin Suratul Tauba, a cikin Suratul Nisa aya na 102. Sai na shida, Allah Maɗaukakin sarki ya ambaci as-sala da ma'anan salatul janaza, sallah ta ainihin janaza, cikin Suratul Tauba aya ta 84, Allah ya ce: wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan wala taqum ala qabri. Kaga anan Allah yana nufin sallah na jana'iza ne, cewa Allah ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam: wala tusalli ala ahadin minhum, kada ka yadda ka sake sallah akan ɗaya daga cikin su, gawan ɗaya daga cikin waɗannan munafukai da muka nuna muku su, kar ka ƙara yadda ka tsaya ka yi sallah akan su. An gane maganin? Har abada an ɗauke maka yin sallah akan gawakinsu, Allah Maɗaukakin sarki ya gaya masa. Sannan na bakwai, Allah Maɗaukakin sarki ya ambaci sallah da sunan salatul juma'a, ma'ana sallah ta juma'a, inda ya faɗa cikin a Suratul Juma'a aya ta 9, yace: idza nudiya lis-salati min yawmil juma'ati fas'au ila dhikrillahi wa dharil bay. Idan aka yi kira zuwa ga sallah na ranar juma'a, to ku yi gaggawa ku taho zuwa ga sallah, ku ƙyale kasuwanci. Nan malamai suka ce ana nufin sallah ne na juma'a kamar yadda ayan ya fito da shi a fili. Sa'annan kuma na takwas, na tara ko? Na takwas, sai kuma sallah na jama'a, sallah na jam'i da Allah Maɗaukakin sarki ya ambaci sallah, amma yana nufin sallah ne na jam'i. Sai ce: wa idza nadaitum ila salati takhaduha huzwan wa la'iba, Suratul Ma'ida aya ta 88. Allah yana nufin sallah na jam'i ne. Sa'annan kuma akwai sallah da Allah yake kira yana nufin karatun Alƙur'ani ne. Na takwas kenan ko? Sai ce Allah Maɗaukakin sarki yana nufin sallah ya kira, amma yana nufin karatun Alƙur'ani ne. Shine a cikin Suratul Ahzab aya na 110, Allah ya ce: wala tajhar bi salatika wala tukhafit biha wabtaghi baina dhalika sabila. Allah yana nufin karatun Alƙur'ani ne, ba sallah wannan da ake yi na farilla ko kuma na nafila ba, abinda Allah yake nufi. Har yanzu irin shi ne a salatuka ta'muruka an natruka ma na'budu da suke gaya wa annabin Allah. Duk wannan yana nufin sallah ne a kalma, amma ma'anan shi yana nufin karatu ne. Na tara, na ƙarshe kenan, Allah ya ambaci sallah sai ya kira Wurin ibada, kuma sai ya ambace shi da sallah shi ma. Shine Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa: walaula daf'ullahi an-nasa ba'dahum bi ba'din lahuddimat sawami' wa bi'u wa salawatu wa masajidu yuzkaru fiha ismullahi kathira. Allah a nan ya ambaci sallah, amma yana nufin wurin da ake sallah kamar masallaci kenan. Wa'annan duka suna cikin abubuwan da Allah Maɗaukakin sarki ya ambace su da sunan sallah, amma yana nufin wani ibada na daban, ba sallah da muke abin nan ba. Shi yasa ma'anan sallah a larabci ya sha bamban da ma'anan sallah a shari'ar musulunci. Yanzu mun ji sallah a larabci ana nufin addu'a, ko? Ƙur'ani kuma ya kawo mana sallah da ma'anoni daban-daban. An gane maganin? To a shari'a kuma, duk daga maganan wani ƙwararren mawaki masanin larabci da aka kawo da yake ƙara tabbatar da cewa sallah tana nufin addu'a, shine Al'ash, ya ce taqulu ibnati, ya ce yar shi tana cewa, wa qad qarubtu murtahilan, a lokacin da take ganin na zo gargara, ya rabbi jannib abil awsaba wal waja'a, ya Ubangiji ka nesantar da mahaifina cututtuka, ka raba shi da cututtuka da kuma raɗaɗi na cututtuka. Shi kuma yana gaya wa ‘yar: alaiki mithlu alladhi sallaiti faghtamiri. Abin da kike faɗa, kaga a nan sai kawo sallaiti. Kun gane magana? Alaiki mithlu alladhi sallaiti, ke ma abin da kike na addu'a kwatankwacin shi zuwa gare ki. An gane magana? A nan sai kawo da sallaiti saboda wannan an kawo shi a matsayin hujja ne ya sake tabbatar maka cewa as-salatu fil lugha, sallah a larabci tana nufin addu'a. Shine ai yar ta ce masa ya rabbi, tana cewa ya Ubangiji, jannib abil awsaba wal waja'a, ya Allah ka nesan ka tseratar da mahaifina daga cuta da kuma raɗaɗin cuta ɗin. Sai ce alaiki mithlu alladhi sallaiti faghtamidi, yana maida mata cewa irin abin da ke ma kika min addu'a da shi ina mikar da shi zuwa gare ki ke ma kamar irin shi. An gane maganar? Wannan an kawo da shi sa ya ƙarasa baitin, ya ce nauman fa inna li janbil mar'i muqtaja'an. Sai ce ai alayka mithlu alladhi da'awti, alayki mithlu alladhi da'awti bihi alayya, ke ma irin abin da kika min addu'a kwatankwacin shi ya tabbata gare ki. Sai aka kawo, bai ce alaiki mithlu alladhi da'awtu a farko ba a cikin waken ba, sai ya ce sallaiti. Sai ce wa salatu fi shari'a, sallah a cikin shari'a, a fage na shari'a, tana nufin ibadatun zatu aqwalin wa af'alin makhsusatun muftatahatun bitakbir muhtatamatun bitaslim. Wannan shine definition na sallah a shari'a. Abinda ake nufi da sallah, ya ce ibada, ita ibada ne wacce take ɗauke da aqwal, take ɗauke da magana, zance ko wa af'al da kuma aiki. Zance shine ne karatu, takbir, duk wannan magana ne, zance ne. Af'al kuma shine ɗagowa, tasowa, ruku'i, sujjada da sauransu, shine af'al. Wanda ya ce makhsusatun, wacce take keɓantacce, muftatahatun bitakbir, wanda ake buɗe ta da kabbara. Shine me? Da me ake buɗe sallah? Kabbarar harama, ko? Yace ita sallah wata ibada ce wacce take da aqwal, ko tana da zance, wa af'al da kuma aiki, wacce take keɓantacciya, Muftatahatun, da ake buɗe ta bitakbir, ana buɗe ta da kabbarar harama. Muhtatamatun bitaslim, wanda ake rufe ta kuma da sallama. Idan ka ce assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, ka gama sallah ko an idar da sallah. Haka ya fi fita ko? An idar da sallah. Kaga a nan ya siffanta, ya ce na farko ya zama ibada ko na biyu ya zama a cikin ibadan akwai magana, amma maganan ba abin da kake faɗa ba, karatun Alƙur'ani shi ake nufi da aqwal ko wa af'al. Af'al kuma shine dagowa daga ruku'i, tafiya ruku'i, sujjada, su wa'annan af'al ne, aiki kake yi, kayi wannan ka taso, kayi wancan ka miƙe, wanda take kuma dole ta zama an keɓance ta da ana buɗe ta da kabbarar harama, ana kuma rufe ta da sallama. Wannan abu shine ake nufi da sallah. An gane maganar? Kaga wannan ya dace da ɗaya daga cikin ma'anonin da Allah Maɗaukakin sarki ya ambata a cikin Alƙur'ani guda tara da muka karanta. Shine na farko, wa aqimis salata, ka tsayar da sallah. Ko sai ce fa yashmalu dalika salawatul khams, suna shiga cikin haka salloli biyar na farilla, sallah azahar, la'asar, magariba, isha, asuba, dukkansu suna shiga cikin wannan definition ɗin da aka yi, salawatul khams. Wal juma'a, har da sallan juma'a yana shiga cikin wannan. Wa salatul janaza, sallar jana'iza ma tana shiga cikin wannan. Kun gane maganin? Wa sujudu tilawati, da sujjada da ake yi na tilawa. Me ake nufi da sujudu tilawa? Ana karatun Alqur'ani, eh, sai ka taso. Na'am. To kamar wani wuri kenan? Eh, akwai a Suratul Maryam. Wani aya? Ya sharaɗinta yake? To aya na nawa? A'a, ka ansa na farkon tukunna. Aya na nawa ne a cikin Suratul Maryam? Ko kuma ka gaya mana ayan kawai. Fa khalafa. Eh. To ina ne mawdu'i sujuda? Ina wurin sujjada din? In an gama ayan ne aka zo ƙarshe? Yawa, kalla la in lam yantahi la nasfa'an bin nasiya, nasiyatin kadibatin khati'a, falyad'u nadiya, sanad'u zabaniya, kalla la tuti'hu wasjud waqtarib. Anan ne sai a faɗi da sujjada. Wannan sujjada kuma ko mutum bai da alwala zai iya yin sa, sannan ko ba a fuskanci alkibla ba ana iya yin shi. Allah ka datar da mu. Kaga a Qur'ani a ciki Allah shi ya kawo waɗannan, kowanne ya kawo shi daban-daban. Sallar jana'iza ya kawo shi daban, sallar jam'i ya kawo shi daban, sallar farilla ya kawo shi daban. Sallah dukka sallolin nan sai da Allah ya rarraba su, kowanne ya ambace su, kamar yadda gashi shari'a kuma ya kawo shi a cure. Sai kuma sujudu shukur. Sujudu shukur shine a baka wani labari da ka ji daɗin shi, sai ka yi sujjada kana yi wa Allah godiya akan samun ni'imar da ka samu. Kaga wannan yana canzawa da a ce mutum zai sha ruwan kaza, misali, in abun nan ya tabbata sai na sha ruwa a kasa da ake cewa. Kaga wannan shine sujudu shukur, kana yi wa Allah godiya akan ni'imar da ya maka. Aiki ne kake nema, eh mana.
Ai na godiya ne, labarin ya zo maka ne. Action na farko da za ka yi daga jin labarin shine ka faɗi kai sujjada. Yana nuna kana yi wa Allah godiya, shi yasa aka kira shi da sujud shukr. Allah kuma ya ce la in shakartum la azidannakum. Kaga in ka sha ruwa a kasa ba maki ka sha da Ebola ko corona, amma an kai sujud a shukur sai Allah ya ƙara maka. Dama me aka baka? Sai ce Allah ya ce mala'iku ku ƙara mishi saboda godiyan da yayi. Dama akwai hau akan abun, sai Allah ya ce a cire mishi hau, a sa mishi farkon abun zaƙi, ƙarshen ta zaƙi, saboda godiya da Allah da yayi. Eh, yana da kyau, shi ma yana da kyau, amma wanda ya sujjada kuma ya fi ka, saboda aqrabu ma yaqulu al-abdu, inji Annabi sallallahu alaihi wasallam, mafi kusancin da bawa zai kasance kusa da ubangijin shi shine a lokacin da yake sujjada. Gina godiya ne, ai godiya kawai za ka yi wa Allah. Yayi kawai kalmar godiya, kamar yadda shi ma sujudu tilawa in kai kawai kana gaya Allah, kana yi masa godiya ne, kana yi masa cewa sajada wajhiya lilladhi khalaqahu wa shaqqa sam'ahu wa basara, saboda inda ka karanta ana umarni ne da ayi sujjada. Kalla la tuti'hu, ku bi, kada ku bi shi, karfa ku yadda ku bi. Waye ne ma wannan? Abu Jahal ne ko waye? Da Allah ya ce ara'aita alladhi yanha abdan idza salla, ba ƙarshen ba ne? Ƙarshen ne Allah yake cewa la tuti, kada ku bi shi, kada ku bi irin ɗabi'arsa na hana mutum yin sallah. Dan ya ce kar annabi ya sake kusantowa wajen Ka'aba ya yi sallah. Allah da da mu. In kulna biftitahihima bitakbir, idan muka ce cewa buɗewarsu da kabbara, wa ihtitamuhuma bitaslim, da kuma rufewa ko kuma cikewa da sallama. Wala yashmalu dhalik, baya shiga cikin haka at-tawafu bil bait, shine yin tawafi ga ɗakin Ka'aba. Mun gane maganar nan? Idan sharaɗin sallah a ciki shine fara ta da kabbarar harama da kuma rufe ta da sallama, in dai an ce wannan shine yake tabbatar cewa sallah ake yi, to ai baya da alaka da tsawafi da ake yi wa ɗakin Ka'aba, shikenan ba sallah ba ne abin da malam yake nufi, tunda shi bayi da wannan sharaɗi. Kun gane maganin? Ɗawafi na ɗakin Ka'aba bayi da sharaɗin fara shi da kabbarar harama da kuma rufe shi da sallama, bayi da wannan sharaɗi. Da haka ya ce baya shiga cikin haka, ɗawafi baya shiga cikin sallah, shi ba sallah ba ne kenan abin da yake nufi. Zai ba mu hujja a gaba. Li'annahu la yuftatahu bitakbir, saboda ita wannan abin nan ɗawafi da ake wa ɗakin Ka'aba ba a buɗe ta da kabbarar harama, wala yuhtatamu bitaslim, kuma ba a rufe ta da sallama. To wannan duk wanda ya ji haka zai ce, zai kawo a kansa hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake cewa at-tawafu bil baiti salatun. Kun gani? To duk wanda ya karanta wannan hadisi sai ya ce, a to ai Annabi ya ce dawafi da ake yi ma shi ma sallah ne, to ya aka yi kuma shi ya cire? Sai ya ce wa amma hadithu tawafu bil bait, amma hadisin da Annabi yake cewa wanda aka rawaito yana cewa at-tawafu bil baiti salatun, yin dawafi da ɗakin Ka'aba shi ma sallah ne, wanda Imamu Tirmizi shi ya fitar da wannan hadisin a cikin Sunan Tirmizi, babu ma ja'a fil kalami fi tawaf, babi da yake magana a cikin magana a lokacin da ake tsawafi. Sai kawo wannan hadisin, sai malam ya ce fa innahu lam yuthbut an annabi sallallahu alaihi wasallam, wannan hadisin bai tabbata daga Annabi tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ba. Ba a samu da aka binciki Chain na hadisin, aka binciki ruwayan daga wane zuwa wane, sai aka gane hadisin bai tabbata daga manzon Allah ba, ba hadisi ne ingantacce ba. Dan haka kenan har yanzu maganan nan tana nan cewa tsawafi ba sallah ba, saboda ita ba a fara ta da kabbara, ba a rufe ta da sallama. An gane? Da haka sai ce bai inganta ba. Sai kawo maganan Ibn Taymiyyah da ya faɗa cikin littafinsa Majmu'ul Fatawa, yake cewa kama qalahu Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, kamar yadda babban malami Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, Allah ya ji kansa, ya ce faqad qala rahimahullah, ya ce wa qad ittafaqa al-ulama'u ala annahu la yajibu lit-tawafi ma yajibu lis-salati min tahrimin wa tahlilin wa qira'atun wa ghairi dhalika. Yace baya halatta, inji Ibn Taymiyyah, ya ce ittafaqa al-ulama'u, ya ce maluman musulunci manya-manya sun yi ittifaki, ma'ana sun tattara kalmansu guda ɗaya akan cewa la yajibu lit-tawaf, baya zama wajibi a ɗawafi ma yajibu lis-sala, abin da yake zama wajibi ga sallah baya zama wajibi a ɗawafi. Kun gane magana? Min tahrim, abin da aka haramta a sallah ba haramta shi a ɗawafi ba. Misali kamar me? Magana. Kaga a sallah, kana cikin sallah kace a samun a dafa min shayi, sallah ya yi ya ɓaci. Amma ko gaisawa, kana cikin sallanka sai wani ya shigo wanda kake mutunta shi, sai kace alan wuro, ranka daɗe, kaga sallah ya ɓaci. Amma a ɗawafi fa ya halatta, kana kan ɗawafi ka haɗu da wanda ka san shi, za ku gaisa da shi, ku yi ta hira da shi kuna yin ɗawafi. Amma a sallah shi bai halatta ka yi magana ba. Shine abin da Ibn Taymiyyah yake kawo mana. Ina fata an gane. Don haka abin da aka haramta a sallah ba a haramta shi a tsawafi ba. Kamar me? Sannan akwai tahlil, hailala da ake yi, ai shi ba a yi a sallah. In ana dawafi me ake yi? Hailala ake yi. Ka zo ka yi sallah kana ta hailala kawai, sai a bar maka masallacin. Ka gani? Saboda me? Ba sallah kake ba yanzu. Wannan sai an je gindin Ka'aba ana dawafi ake ta hailala. Wa qira'atu wa ghairi dhalik, da kuma karatun Alqur'ani. Baka zuwa gindin ɗakin Ka'aba kana hailala kace sai kayi soka. Kai kawai zaka yi ta karanta Alqur'ani ne, izu 20, izu 30 kana yi, kana alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin, kana dawafi. Bai halatta ba, babu shi a ciki. Amma sallah fa, Annabi ce babu sallah ga wanda bai karanta Fatiha ba. Yadda za a yi ta zama sallah in baka karanta Fatiha ba. Kenan idan ana sallah, idan sallan da imam yake bayyanawa ne, kai naka zaka saurara. Idan sallan da kuma liman baya bayyanawa, kamar sallan azahar da la'asar, to zaka karanta Fatiha ne shike. Ina fata an gane. Allah ka datar da mu. Yace da karatun Alqur'ani da ma wasu, in ka fara ɗaukawa ka riƙa kwatantawa, in ka ɗauki abu kaza ka ɗauka sai ka ɗaurawa ɗawafi, za ka ga abubuwan dai suna bambanta. Yana sake tabbatar maka wannan. Ibn Taymiyya yana bayyana mana cewa tawafi ba sallah ba ne, shi sa yake tsawaita magana. Kamar yadda da farko in ya tsaya akan cewa ittafaqal ulama'u, malamai sun yi ittifaki akan cewa sallah a ɗawafi ba sallah ba ne, ya isa haka. Amma saboda ya ba mu dalili akan abu, kun gane magana? Saboda kowa ya ji cewa hankalin shi ya kwanta akan magana, shi yasa yake ta kawo mana dalili. Kamar yadda Annabi Ibrahim yake gaya wa Allah, ya ce rabbi arini kaifa tuhiyal maut.
Ya Allah, ka nuna min yadda kake rayar da macecce, kake rayar da shi ya zama rayayye. Sai Allah ya ce, awalam tu'min? Akwai doubt ne? Shin baka yi imani da ni cewa ina matarwa in rayar ba ne? Allah ya masa wannan tambaya. Sai ce a ko kaɗan, babu ko ɗaya, babu doubt, ba kwankwanto, ba shakka akan wannan. Amma ina son mai liyatma inna qalbi, saboda zuciyata ta samu nutsuwa. Ma'ana ya ji gashi an bashi theoretical aspects da Allah yake gashi, amma yana so ya ga practical aspect saboda zuciyar shi, hankalin shi ya ƙara kwanciya. Shine Allah madaukakin sarki ya ce to shikenan, ya nuna masa abin da zai yi saboda ya samu kwanciyar hankali a kai. To Ibn Taymiyya yana kawo mana wannan bayani a wargaje, a ɗaya ɗaya yake kawo mana shi saboda mu ji cewa lalle hujjojin da ake bayarwa sun tabbata cewa ɗawafi ba sallah ba ne. Shi yasa ya faɗi haka. Sai ce wala yubtiluhu ma yubtiluha, abin da yake ɓata abin nan ɗawafi baya ɓata sallah. Shine wala yubtiluhu, ko yana komawa zuwa ga mai at-tawafu bil bait, ha kuma yana komawa zuwa ga as-sala, saboda ita sallah ita ce jam'i na mace, as-salatu ko ita kuma tawafi jam'i ne namiji, shi yasa wala yubtiluhu ma yubtiluha. Kun gane maganar? Larabci kenan. Shi larabci yana da kalmomi isassu da zai yi maka magana a taƙaice kuma ka ji hankalinka ya ɗauka. Kaga a nan ba sai ya sake repetition ya ce wala yubtilu salatu, wala yubtilu salatu ma yubtilu tawafu bil baiti ba, ba sai ya kawo haka ba, sai ya ce wala yubtiluhu. Kawai yanzu kai sai ka gane ko ɗin nan damiri ne, yana komawa zuwa ina ne? Yana komawa zuwa ga at-tawafu bil bait. Ha kuma da yake fa yana komawa ne zuwa ina? As-sala, saboda sallah ita ce mace a kalma din, ita ce mace saboda ta ƙare da me? Ta'u. Wannan ta'u, Allah ka datar da don haka ba ta ɓata abin da yake ɓata ɗawafi, baya ɓata sallah. Min al-akl, kamar ci. Yana ɗawafi yana iya ɗaukan dabinon shi yana ci yana ɗawafi. Kun gane maganar? Yana cin da ma zai yi kana sallah kana ɗan cin dabinon ka zai yi? Ko ma a ce kana cin abu ne aka kira sallah sai ka yi me? Kurkure bakinka. Duk da cewa shi ba abu ne babba ba, ba sai an kurkure kamar yadda wasu malamai suka ce a ko baka kurkure ba in ka haɗe su duka shikenan sai ka dawo ka yi sallah. Amma suka ce dole sai ka kurkure ka tabbatar babu komai a bakin sai ka zo kuma ka yi sallah. An gane magana? Amma dai abin da ake nufi shi wannan kana da dabinonka kana ci a sallah ba zai yi ba, zai ɓata sallah, ka riga da ka ɓata sallah. Amma a ɗawafi fa kana iya cin abu kana tafiya. Don haka ɗawafi ba sallah ba ne. Har yanzu dalili yake ƙara ƙwararo mana. Kamar shan, mutum zai iya shan abu yana ɗawafi, ko ya tsaya ya sha, ya zauna ya sha, ko ya wuce yana sha, duk da zai ɓata mishi ɗawafin shi ba. Wal kalam, da kuma magana, ka haɗu da wanda baka jima baka gan shi ba kana ɗawafi sai ku gaisa da shi, barka da zuwa, an samu isowa, masha Allah, a wani anguwa ka sauka, a wani hotel ne kaza, ku yi ta hira kuma kuna ɗawafi. Amma a sallah fa babu wannan. Da haka shi ba sallah ba ne abinda Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala yake mana bayani. Wa ghairi dhalik, ya ce da ma wasu abubuwa da suka in ka kwatanta zaka ga baya ɗaukawa. Don haka yana ƙara tabbatar maka wannan hadisin at-tawafu bil baiti salatun, hadisi ne wanda ba a bai tabbai daga annabi yake ba, ba a samu tabbacin wannan hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda akwai hadisin ƙarya, Akwai hadisin da malamai suka tace shi, sai suka gane wannan ƙarya aka yi wa Annabi, ba gaskiya ba ne. Akwai hadisi da'ifi wanda maganan zai iya zama gaskiya ne magana, amma wanda aka samu hadisin ta sanadin shi yana da du'uf, yana da rauni, ba mutum ne mai gaskiya ba, misali mutum ne wanda ba a shaide shi da tsayar da gaskiya ba. To in aka duba sai a je a nemi, yanzu an samu irin wannan, akwai wani mutum da ake ganin mutumin kirki ya rawaito irin wannan hadisi? In an samu, sai a ce to wannan hadisin ya iya zama mai kyau, amma ba da dalilin wancan mutumin ba, da waninsa. Shine ake cewa hasanun li ghairi, wanda yake da kyau amma ba daga wannan ruwaya ɗin ba, daga wani marawaici daban wanda aka yarda da shi. Akwai hadisi kuma wanda za ka samu shi wanda ya rawaito hadisin an nemi wani wanda yake mutumin kirki ne a samu hadisin ta wajen shi, ba a samu ba, to sai a hukunta hadisin kawai yana da rauni saboda raunin da mutum yake da shi. Wannan shine yasa za ka ji duk ilimin duniya babu ilimin da ya samu tata aka bi shi aka tabbatar da shi kamar ilimin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ka duba adadin shekaru da aka ja, duk shekarun nan, amma duk hadisi sai ba hadisi a duniya da za a kawo maka, a kawo malamai ba su tsaya sun mata tata sun tabbatar hadisin ƙarya ne ko hadisin gaskiya ne ko kaza ba, duk sun yi mata aiki a kai. Allah ya saka musu da alkhairi. Kaman Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani, sai da ya kawo kusan shekarun rayuwar shi gaba ɗaya ya tafi akan tattara hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma yi musu hidima. Shi ne abin da ya yi rayuwar shi gaba ɗaya ya sadaukar wa wannan. Shi yasa ya ware hadisan Annabi wanda suke da rauni, da'if, hadisan da suke da rauni ya musu littafi Silsilatul Ahadith ad-Da'ifa, ya aje su a gefe, ya kawo kuma Silsilatul Ahadith as-Sahiha wanda suke sun inganta. Haka da yawa daga cikin malamai sun yi ta ƙoƙari, kaman Imam Muslim, babu hadisi ko ƙwaya ɗaya da za ka samu wanda bai inganta ba a cikin littafin shi. Duk hadisan shi inda ya kawo, in ka ji hadisi an ce Muslim ne ya rawaito ko Bukhari ne ya rawaito, to kawai kar ka sa shakka, wannan hadisi ingantacce ne, bai da matsala. Allah ka datar da mu. Za mu takaita a nan, Allah ya kai mu gobe sai mu tashi mata wa aina furidatus sala, yaushe kuma a ina aka farlanta sallah. Sai mu karanta gobe insha Allah. Wanda muka faɗa daidai, Allah madaukakin sarki ya tabbatar da mu baki ɗaya a cikin ladan shi. Inda muka kuskure ko ƙarancin ilimi, Allah Ubangiji ya saka mana, ya ba mu ilimi mai amfani. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. Akwai masu baran addu'a, muna sanya su cikin addu'o'i duka. Duk wanda yake da buƙata da yake baran addu'a, muna tawassali da wannan zama, ya Ubangiji Allah, ka biya mana bukatunmu na alkhairai. Abinda muka ƙudurta ko muka kwallafa a rai muna fatan samu daga gare ka, ya Ubangiji ya Allah, ka sauwaƙe mana hanyar samun shi, ya Allah. Ya Allah, muna roƙonka da sifofinka kyawawa da sunayenka maɗaukaka, ya Hayyu ya Qayyum ya Arhamar Rahimin, Allahumma qdi lana hawaijana, Allahumma qdi lana hawaijana wa hawaij man sa'alana bid-du'a ila wa hawaij man yastahiqu an nad'u lahu, ya Hayyu ya Qayyum ya Arhamar Rahimin. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala ali Ibrahim وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على آل إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحانك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Sahihi.